أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau insha Allahu bayani zan yi muku akan fa'ida wacce take magance matsala ta sanyin mara. Duk wanda Allah ya jarabta da matsala ta sanyin mara, duk yanda ka daɗe da shi, duk wata nau'i ta cuta da ya saka maka ko wata larura, in dai sanyin mara ne ya haifar maka da ita, to insha Allahu in dai ka yi amfani da wannan fa'ida kamar yadda zan yi bayani, Allah zai yaye maka wannan masifa. Kamar wanda sanyi ya haifar mai da matsala ta ƙanƙancewar gaba ko saurin inzali, ko wanda sanyi ya haifar wa matsala ta ɗaukewar sha'awa, ko kuma wanda yake fama da matsala ta fitar farin ruwa, ko matsala ta jin zafi yayin fitsari, ko kuma wanda sanyi ya haifar mai da matsala wacce idan ka yi fitsari da zarar ka tashi sai ka ji kamar wani ya dawo ko kuma wani ya ɗigo, ko kuma wanda sanyi ya haifar wa matsala ta ƙaiƙayin matse-matsi. Za ka ga matse-matsinka yana ƙaiƙayi, in kana sosawa za ka ga kana jin daɗi, gurin yana fari-fari, gurin za ka ga yana ɗaɗewa, za ka ga gurin yana yin ja, yana yin saɓa-saɓa kamar ka ƙone, za ka ga gurin kuma yana wani irin wari. Ko da underwear ka sa, za ka ga kwana ɗaya za ka ga ya canza, dole sai dai ka cire ka sa wani, kuma ko da ka wanke za ka ga wannan warin za ka ci gaba da jinsa. Ko kuma wanda sanyi ɓangaren mata ya haifar mata da matsala ta ƙaiƙayin gaba, ko kuma fitar ƙuraje, wasu ƙuraje ‘yan ƙanana-ƙanana haka wanda za ka ji kamar ƙwaya-ƙwaya ne a cikinsu, ko kuma wacce sanyi ya haifarwa da matsala ta ɗaɗewar gaba, za ka ga gabanki yana ɗaɗewa ko yana tsattsagewa, ko wacce sanyi ya haifar mata da matsala ta fitar farin ruwa, ko kuma wacce sanyi ya ɗauke wa sha'awa ko ya ɗauke wa ni'ima, za ki ji kwata-kwata ba kya da sha'awa ko kuma ba kya da ni'ima. Namiji zai riƙa cewa idan yana saduwa da ke ba ya jin wani abu, ko kuma za ki ce kina jin zafi yayin da namiji yake saduwa da ke, ko kuma wacce sanyi yake wa wasa da al'ada, al'adarki ta riƙa ɗaukewa ko tana zuwa da ciwon mara ko da ciwon baya. To insha Allahu dukkan waɗannan matsaloli da ma wasu matsaloli da sanyin mara yake haifarwa, in dai aka bi wannan hanya aka yi amfani da ita, za a samu waraka amma da yardar Allah. Abin da za a nema shi ne, da farko za a nemi namijin goro, za a samu kamar guda uku, za a ɓare ɓawonsa, za a samu tafarnuwa, ‘ya'yan nata, slice ɗinta, za a samu kamar guda biyar, za a samu citta mai yatsu ko citta mai ashar, za a samu guda biyu, sannan za a samu kanumfari ƙaramin cokali, in garinsa ne kuma rabin ƙaramin cokali, sannan za a samu albasa guda ɗaya, sai a yanka ta huɗu, sai a ɗau kashi ɗaya a cikin guda huɗun. Za a haɗa waɗannan abubuwa guri guda, sai a ɗan sa a turmi a ɗan jajjaga su haka, a ɗan kirɓa. Sannan a samu ruwa kofi 4 na ruwa, kofi madaidaici wanda ba babba ba kuma ba ƙarami ba, sai a haɗa da su waɗannan abubuwa, sai a tafasa, za a tafasa su sosai, yawwa, sai a sauke, a tace, sai a samu flask haka ko wani abu wanda ba zai huce ba, sai a zuba a ciki. Za a riƙa shan rabin kofin da aka yi amfani da shi wajen dafawa, za a riƙa shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare, kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare, har tsawon sati 2. Idan kana da iyali ko iyalai, za a haɗu gaba ɗaya a yi wannan haɗi a riƙa sha tare, domin idan kana da iyali kana ɗauke da wannan matsala, su ma suna ɗauke da ita.
Don haka kar ka sha kai kaɗai ko kar ki sha ke kaɗai, za a haɗu tare da uwar gida ko kuma mai gida a riƙa sha tare tsawon sati 2. Insha Allahu za a samu biyan buƙata, kuma wannan fa'ida duk wanda ya jarraba ta, in Allah ya yarda zai samu biyan buƙata kuma zai rabu da wannan matsala. Allah ya sa mu dace. Sannan ‘yan uwa, kar a manta a yi mana like, ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Sannan kar a manta a yi share zuwa ‘yan uwa da abokanan arziki. Sannan ga wanda yake da tambaya ko neman ƙarin bayani ko ba mu shawara ko kuma neman shawara daga gare mu, zai iya tuntuɓar mu ta nambar waya ko kuma ta comment section below. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.